Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan bidiyo tamu wadda zamu nuna muku yadda za ka yi kira na waya da kati na wayan abokinka. Baka da kati a cikin wayarka, za ka iya kiran wani da wayarka, amma shi bai san ma kana amfani da katin wayar shi ba, ko kuma zai iya yiwuwa ba sai ya san ma kana amfani da katin wayar shi ba, saboda abu simple ne da za ka yi har ka ringa kira da waya. Amma fa matsalan guda ɗaya ce, sai da kamfanin Airtel kawai ake wannan abin. Kamfanin Airtel ne kawai take wannan abin da zaka kira wayan abokin, zaka kira waya baka da kati a cikin wayanka, zaka kira wayan wani ko kuma ce wayan abokinka da wayarka ba tare da kai ka sa kati ba. Zai ringa amfani, zaka ringa kiran, zaka ringa wayan da shi da katin abokin shi din abokin ka ne. To farko dai idan ku biyo mu a cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda za ku yi har ku samu ku yi amfani da katin na abokin ku har ku yi kiran da shi. To idan yau ne farko shigon ka cikin wannan channel, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos namu idan mun daura a kan lokaci ku dinka samu da kana ku danna alamar notification ƙararrawa domin samun notification namu da zarar mun daura bidiyo, ko sakan ɗaya ba zai wuce ba, za ku ji a wannan message a wayanku. To farko dai za mu shiga phone namu wannan yadda kuke gani haka. To farko dai idan mun shiga cikin wannan phone namu kamar yadda kuke gani, idan mun danna wannan, to misali yanzu kar ka ce za ka yi wani sha wahala, za ka sa wasu lambobi ne wasu masu wanda za ka jima kana yi, ko ka sa wasu wanda za ka manta su. Abu simple ne kawai. Idan kun bi mu a cikin wannan bidiyon, farko dai za ka ɗauko wannan abu simple wanda kuke gani a nan da aka rubuta hash ɗin nan. Wannan hash ɗin idan kun ɗauko ta da kuke gani a nan gurin, idan kun ɗauko hash, za ku danna hash. To simple, idan kun danna hash sai ku danna, sai yanzu misali ka gwada sa namban abokinka. To namban abokinka ma da zaka sa shi ma sai ya kasance Zain ne. Shi ma Zain nashin idan yana da kati ne tukun zai shiga. Eh yawa, idan yana da kati zai shiga, idan ba shi da kati kuma kiran ba zai yi ba. Kuma sai Airtel to Airtel, ba zai ka ce za ka yi MTN to Airtel ba, a Airtel to MTN ba zai yi ba, sai dai ka danna Airtel to Airtel wanda za ku yi wayan da shi. To farko idan ka danna hash nan, za ka danna misali kamar yanzu tsayan gwada sa wannan. To yanzu misali kun ga idan na sa haka, to kurkuza ta wannan lambobi za ka karasa kawai, shikenan za ka yi making call a nan gurin kamar yadda kuke gani a nan gurin. Idan ka yi making call kawai directly zai shiga cikin wayan, za su tura mai. Idan ya shiga za ka ji ya fara ringing ta wayanka. Idan ya shiga ta wayan abokinka, za ka ji sun ce kamfanin za ta ce mai ya danna ɗaya. Idan ya danna namba ɗaya, yana danna already yanzu zai daga wayan, saboda zai fara amfani da katin wayan shi, kana waya da katin wayan shi ba tare da kuma ya sani ba. Idan dai da zaran ya danna ɗayan nan, za ka fara amfani da katin shi ba tare da ya sani ba. Amma idan bai danna wannan one ɗin ba, gaskiya ba zai yi ba. Saboda hakan idan ya danna one shine wanda zai sa har ya dinga kiran, wanda zai sa har in ka kira shi, in ya danna one ɗin nan shine za ku iya making call har ku yi wayan ku da kake so da katin wayan shi. To idan kai haka, to wannan ni yanzu ba zai yi muku ba saboda ban da layi Airtel a nan wajen, amma da ina da layi Airtel a nan wajen da sai in gwada muku ku gani. To farko dai idan ka yi wannan abun, guarantee insha Allah idan kai wannan abun simple zaka samu kai making call naka ko ma da waye ne, in dai Airtel to Airtel ne. To wannan shine ƙarshen tutorial namu na yau. Ku ci gaba da bibiyar channel namu ta Fasaha Network domin sake muku sabbin videos namu. Mun gode.